Assalamu alaikum 'yan Nijar, albishirinku. An kulla wata sabuwar yarjejeniya tsakanin ƙasar China da kuma ƙasar Nijar ta yadda za a tono man fetur daga cikin ƙasar mu ta Nijar. Ku saurara ku ji.
Wannan sabuwar yarjejeniya dai na da matuƙar muhimmanci ga ƙasashen namu guda biyu, duba da irin yadda aka kwashe fiye da shekara ɗaya ana tattaunawa domin ƙulla ita wannan sabuwar yarjejeniyar, biyo bayan rashin fahimtar juna da ya shiga tsakanin hukumomin ƙasar mu Nijar da kuma na ƙasar China a watan Maris na shekara ta 2025 ɗin da ta shuɗe. Domin samun maslaha da kuma sasantawa, an yi zama na farko a watan Yuni na shekara ta 2025 a ƙarƙashin jagorancin kwamitin sake duba ita wannan yarjejeniyar haƙo da ɗanyen man fetur a ƙasar mu Nijar. Shi ya sama a cikin jawabinsa na share fage, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi zancen dawowa a kan fagen aiki da kuma ƙara ƙaimin haƙo da ɗanyen man fetur a Nijar tsakankanin ƙasar China da kuma ƙasar Nijar. Firaminista ya ce ya yi matuƙar farin cikin ganin an cimma wannan sabuwar yarjejeniya akan aikin haƙo da shi wannan ɗanyen man fetur tsakankanin ƙasashen guda biyu, domin kowace ƙasa ta ci moriyarsa daidai wa daida. Duk da cewa a can baya an zalunci Nijar, an ha'ince ta. Amma yanzu Firaminista ya ce haƙƙin Nijar ya fito daidai yadda ake buƙata, kuma ƙasashen guda biyu kowa ya gamsu da ƙa'idodin da aka tsaida. Daga cikin ƙa'idodin da aka tsaida dai, na farko, an karya farashin sufurin ɗanyen man fetur da ake turowa a cikin bututu. Farashin an karya shi ne daga dalar Amurka 27 zuwa 15 dangance da kowace gangar mai da za a turo a cikin bututu. Misalin miliyon 120 kenan na dalar Amurka, wanda daga yanzu ƙasar mu Nijar za ta samu riba ta fiye da miliyar 60 na tsabar kuɗin sefa a kowace shekara dangance da wannan rangwame da aka yi a cikin wannan sabuwar yarjejeniya. Dangance da tsarin aiki a kamfanin WAPCO, a shekarun baya ƙasar mu Nijar ba ta da kaso ko ɗaya a cikin wannan kamfani. Amma daga yanzu ƙasar mu Nijar za ta kwashi kaso 45 cikin 100 a sabuwar yarjejeniyar. Dangance da tsarin tattaro kuɗin sayar da ɗanyen man fetur a ƙasashen waje kuwa, ɓangarorin guda biyu, ƙasar Nijar da kuma ƙasar China, sun amince cewa daga yanzu ba wata ɓoyoniya ko kuma zagon ƙasa a tsakankaninsu. Za a yi ƙoƙarin sayar da ɗanyen man fetur ɗin ne a cikin haske da gaskiya, a tattaro kuɗaɗen kuma ba wani ɓoye-ɓoye, domin a daƙile dukkanin kurakuran da aka sha fama da su a can.
Kun dai ji ko? To wannan bidiyon yana da tsayi ne, dalilin da yasa ban saka shi duka ba kenan. Sannan kuma wannan sabuwar yarjejeniyar ba ta da alaka da yarjejeniyar da aka yi a can baya da 'yan siyasa. Mu dai fatanmu Allah Ubangiji ya sa talaka zai gani a ƙasa. Allah ya sa talaka zai yi amfani da wannan arzikin da za a samu. Fatanmu kenan. Sannan kuma ku 'yan Nijar, wane fata ne za ku yi ma gwamnatin CNSP? Mu haɗu da ku a comment section, Allah ya sa mu dace.
Alaƙa mai ƙarhi tana ta ƙulla danƙon zumunci tsakaninmu da ƙasar Algeria. Alhamdulillah, wannan shugabanni namu ba abin da za mu cewa sai dai mu ce Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala Allah ya dafa muku. Yau General de Division Tumba Bubakar tare da tawagashi daga ministan baƙi na Affaires étrangères, ministan ma'adanai da sauran tawaga wadda suka isa ƙasar Algeria domin samun ƙulla danƙon zumunci da kuma ayyuka wanda ƙasar Algeria za ta yi a cikin ƙasar Nijar. Wanda sanin muna zuwan shugaban ƙasa mai daraja Janar Darme Abdurrahman Tchiani, lokacin da ya zo ƙasar Algeria, ayi dangantaka mai kyau wadda za ta kawo hulɗa ta arziki ta bani gishiri in baka manda tsakaninmu da ƙasa maƙauciya ƙasar Algeria. Kun sani ƙasar Algeria da ƙasar Nijar akwai danƙon zumunci, surtu na kasuwanci, wanda yake tsakanin Algeria da ƙasar Nijar. Wanda General de Division Tumba Bubakar ya isa ƙasar Algeria ne domin a ƙara danƙon zumunci da kuma yanda 'yan Nijar za a samu zama na alheri, yanda su ma 'yan Algeria za a samu zurga-zurga ta ƙwarai da kuma aminci na ƙwarai tsakanin ɗan Nijar da ɗan Algeria. Akwai saƙon da nake son in ba da ga wannan shugabanni namu na Nijar. Kwanan baya akwai wani bawan Allah, direban mota ne, kuma su ne suke ɗauko kayayyaki daga Algeria su kawo cikin Nijar. Kun sani yanki namu na Tawa, surtu yanki na wajen Agadas, abubuwa da dama suke shigo ta hanyar Algeria su shigo cikin wannan yankuna namu. Surtu za ka ishe abin da ya shahi mai, Makarona, sauran abubuwa dai abin da shahi ɗan adam yake shigo mana cikin Nijar. To, wanda ya ka ƙorafi da cewa ba a ba su biza ta ƙasa ta mota, sai dai a ba su biza ta jirgi. To kuma mai mota mi za shi da biza ta jirgi? Shine ya ce akwai ƙorafi wanda ya kamata gwamnatinmu ta yi magana da Algeria, su ma a zan ba su biza ta mota wadda za su zuwa suna ɗauko kaya daga Algeria suna shigo mana cikin Nijar. Wanda wannan babbar gudunmawa yake badawa. Na san mutane da dama wanda suka yi arziki da dama ta hanyar kawowa kaya daga Algeria. Kuma kaya daga Algeria suna ka sauƙaƙa bunƙasa rayuwa da kuma bunƙasa kasuwanci fiye da duk wata ƙasa da ake sawa abin da shahi garin filawa, abin da shahi simil, abin da shahi mai, abin da shahi shinkafa da sauran tomat da sauransu. Ta hanyar Algeria mun yi samun su ya shigo man da rahusa. To yanzu da aka hana motoci mayya na Nijar shiga cikin Algeria su ɗauko kaya, wannan abu ya ka ci baya ga 'yan kasuwanmu wanda suke cikin wannan yankuna kamar yadda na zana. Kenan muna kira ga shugabanninmu, tunda kun zo ƙasar Algeria, ku samo ma wannan mutane direbobin manyan motoci mafita, su ma a zan ba su biza ta shiga cikin Algeria su sayo kaya su shigo ta ƙasa. Wanda wannan zai kawo amfani ga direbobin da suke zuwa wannan wurare. Don haka danƙon zumuncin da muke samu da ƙasarmu ta Nijar da ƙasar Algeria, to Allah Ubangiji Subhanahu Wata'ala, Allah ya sa su ma 'yan Nijar da suke can ƙasar Algeria, Allah ya sa su gani a ƙas, kuma a sama musu mafita ga irin abubuwan da ake musu can a cikin ƙasar Algeria. Ya kamata 'yan Nijar mazauna Algeria su san da cewa hulɗar da an ka samu ba hulɗa ce ta takarda ba, a'a, hulɗa ce wadda za su gani a zahirance, hulɗa ce wadda za ta ba su kasuwancin su da suke cikin ƙasar Algeria su samu ikon yin kasuwancin su da kyau, su san in sun to daga Algeria ko sun shiga Algeria za su samun karamawa, za su samun kulawa ga autorité na ƙasar Algeria. Kenan ba a yi signé bisa takarda ba, amma a ce ɗan ƙasa wanda yake zaune cikin ƙasar bai samu wani biyan buƙata ba. Ko da yake mun sani shugabannin ƙasa masu albarka na CNSP sun zaka ne domin duk inda ɗan Nijar yake a san yana da liberté, a san yana samun abin da ya kamata a cikin inda ya je neman kuɗi.
Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala nabiyillah, ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanku da wannan lokaci. Akan abin da muke magana, waɗanda ya zamanto sun zamanto kamar shahahi da mai, wanda wannan laihin ba laihin da za a ɗauka ba ne a azama gwamnatin General Abdurrahman Tchiani, balle a ce su ne waɗanda suka yi. A wani waje yakan iya zama nasu idan ya zamanto ba a gyara ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba a ce cikin ƙasa irin tamu ta Nijar, ƙasar da aka san halayen da take ciki, mutum ya saka shi kaɗai ya lailaye abun da kuɗin shi sun kama miliyon 200 da wajen 46, miliyon 200 da wajen 46, a ce an kai shi kwason da zai yi wata 4 da wata 2 waɗanda za a riƙa bibiya in bai sake récidive ba, ya bai sake waɗansu abubuwa ba. A ɗauka ma gaba ɗaya wata 6 ne. A gidan su wane ne waɗanda za a zo a ce yau ni da ke wannan magana ko kai ɗan uwa mai saurare na, waɗanda za a zauwa a sace musu miliyon 246, mahi ƙarancin lissafi kenan idan ka ɗauki miliyon 82 so uku, mahi girman lissafi idan ka ɗauki miliyon 84 so uku, sun ma yi haka. Mutane za su zo su lailaye abun da su sace abun da ya kai miliyon 240 da wani abu. Na rantse da Allah ba ni kafara. Akwai ƙasan da idan ka yi irin wannan sai dai mamanka in tana iya sabuwar aihuwa ta yi wata aihuwa. Ku je a China ku irin wannan kasassaɓa. A ce mutane 'yan ƙasa su sa idanu suna kallo waɗannan lalatattu ruɓaɓɓu waɗanda bai kamata a ce a yanzu an ƙara ganin irinsu a cikin administration ɗinmu suna wannan abu. Kuma wallahi har yanzu akwai irin waɗannan mutanen a cikin administration ɗinmu waɗanda ils sont prêts, ko nawa ne ma idan sun san ba za a iya sani ba su sace su. Idan za a iya kama maire inda ya ci miliyan 50 ko miliyan 30 ko 40 na talakawa bayan ya sace musu kuɗaɗe na hilayen da aka saida, ko ya sace Hilayen ma ya saida da kanshi ko ya canye wani abu wanda gwamnati ta kawo abinci ne wanda za a saidawa da rahusa. Waye cancanta a kama? Shin wanda ya saci miliyan 50 ko dai wanda ya saci miliyan 200 da waɗansu abu? Akwai waɗanda na sani, c'est des maires, des anciens maires, waɗanda an liƙe a yanzu, waɗanda ko aƙalla ba a ƙasar ba ko a yanzu sun yi kusan wannan lokaci na wata 6 daga chef-lieu de région ɗinsu an kwashe su an kai su a Yamai, kuma babu wanda ya ci waɗannan kuɗaɗen, babu wanda ya ci miliyan 200 da wani abu a daga cikinsu waɗanda dai na sani. Ban sani ba ko waɗansu tana yiwuwa sun wuce wannan, amma a yanzu ma, a yanzu da nake yin wannan zancen, ƙwarai ina kyautata zaton sun wuce wata 6. Amma mutum biyu su lailaye langodar uku waɗanda valeur insu a yanzu take miliyan 82, idan ka riɓanya su gida uku, miliyan 200 da wajen 46. Dan dai mai shari'an dai musu shari'a shi azzalumi ne, ya ba su wata shidda shidda na gidan kwasu, tun da ba kuɗin gidansu ba ne ba. Da kuɗin ka ƙaddara da kuɗin gidansu ne aka sata, da zinare gidansu ce aka sata, miliyon 200 da wani abu, zai ba su wata 6 ne? Mu gaya ma junanmu gaskiya, ba a ci gaba da son kai. Kuma wallahi ina ba da shawara, waɗanda suka yi waɗannan shari'o'in su kansu abun tuhuma ne, dan bai cancanta a ce ana tare da irin waɗannan rubabbun ba. Wannan magana ta hito daga bakin minista ne a lokacin da ɗan jarida yake tambayarsa. Ɗan jaridan da wani bi idan yana waɗansu tambayoyi kake ga waɗansu mutane idan ba su natsu ba suke hasala. Neman ƙoƙarin a binciko abin da ya faru da ƙasa ake yi. A ƙarƙashin haka lalle akwai Rassemblement lalle Jeunes Patriotes du Niger, akwai 'yan société civile. Ku yi ƙoƙari ku tambayi gwamnati yin adalci game da wannan, idan bata sani ba a yanzu ta sani. Muna kyautata musu zato, Allah ya tabbatar da shari'a a cikin ƙasar nan tamu.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.